Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Rayuwar Suhailat na marubuciya Rahama Kabir, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Maman Hadib nake karanto muku. Kar ya manta ya danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Da fatan mun sha ruwa lafiya, Allah ya karɓi ibadunmu, amin summa amin. Sati ɗaya da zuwansu Kaduna sun soma sabawa da garin. Wata yamma la'asar mai anguwa ya shigo gidan da murna, ya ce matan su kira mashi Umma. Cikin sauri ta zo ta gaida shi, ta samu guri ta zauna. Mai unguwa ya mata bayanin cewa an samu gida mai ɗaki uku da bayi da kicin. Sai dai ba gyararre ba ne, kuma filin tsakar gidan ba mai girma ba. In kina so haka ki shirya mu je ki gani. Umma ta ce tana so da yake ta matsu ta samu muhalli. Haka suka tafi ginin gidan. Ta ce ya yi mata. Mai anguwa ce to ta koma gida su gama ciniki. Bayan sallar isha'i mai unguwa ya shigo gida ya tadda su suna hira. Shi ma ya zauna ya yi wa Umma bayanin yadda cinikin gidan ya kaya. Sannan ya bata sauran kuɗin da ya rage. Ya ce gobe in Allah ya kai mu yara za su je su share gidan sannan su wanke. Umma ta yi mishi godiya sosai tare da nuna jin daɗi bisa karamcin da ya mata. Washe gari kamar yadda mai unguwa ya ce yara za su wanke gidan, sun je sun wanke. Sannan Umma da uwar gidan mai anguwa suka tafi kasuwa don siyayyar kaya. Umma ta siyo gado sakana da katifa da tukwane da kayan abinci. Duk ta siyo kayan amfani. Bayan sun dawo da suka wuce gidansu suka shirya ɗakuna. Ɗaya ta sa leda da gado da kayan sa wasu, ɗaya kuma da ke gefen ta saka kayan kicin a ciki. Suka gyara gidan yayi tsaf. Sannan suka koma gidan mai unguwa, ta ɗauko Suhailat ta yi musu sallama, ta fito waje ta yi wa mai unguwa sallama da godiya, suka kama hanyar zuwa sabon gidansu. Kwanci tashi ba wuya a gurin Allah, su Suhailat sun kai kimanin wata 8 a garin Kaduna. Umma tana sana'ar sai da kayan miya, tana ɗaura Suhailat talla. Wata rana su yi ciniki, wata ran kuma sai a hankali. Rayuwarsu ta koma abin tausayi. Duk kuɗin da take da su sun ƙare, sai gidan da suke ciki ya rage musu. Suhailat na yawan damun Umma ta sa ta a makarantar boko don ta ƙarasa sakandare, amma babu hali, kullum lallashinta take akan za ta saka ta. Wata rana haka suka wayi gari ba su da ƙwayar masara wadda za su ci. Hankalin Umma ya tashi, duniya ta yi mata zafi. Duk mutane sun karya mata jarin kayan miyan da take saidawa. Tana tunanin wata sana'ar za ta koma ne, amma ta rasa. Haka ta je maƙota ta ranto kuɗi ₦100, ta aika Suhailat ta siyo musu kokon ₦30 da ƙosan ₦20. Ta je ta siyo ta dawo, sannan suka karya ba don sun ƙoshi ba. Da daddare Umma ta kasa bacci, sai tunani take wata sana'a za ta yi. Tana sakawa da warwarewa haka har bacci ya ɗauke ta. Ranar wata Juma'a da misalin ƙarfe 12 rana, lokacin tafiya masallaci ya yi. Suhailat ta ce Umma za ta bi ƙawarta Fadila su tafi masallaci su yi sallar Juma'a. Nan Umma ta ƙi yarda, ta ce ba inda za ta je. Suhailat ta koma ta zauna, ranta babu daɗi. Umma tana aikace-aikacenta ta lura duniyar tunani. Nan take wani abu ya faɗo mata a zuciya. Sai ta samu guri ta zauna tana jinjina lamarin. Ta ce wa Suhailat su shiga ɗaki za su yi magana. Suhailat ta shiga suka zauna, Umma ta fara magana cikin sanyin murya da kwantar da kai. Suhailat, kin san dai ba mu da kowa a garin nan. Kuma ke marainiya ce, yanzu nan wata shawara ta faɗo min a zuciya. Na ce me zai hana ki fara yin bara a masallacin Juma'a? Idan kin je, kin ga daga nan ma sai ki yi sallah. Bayan kun idar sai ki tsaya a bakin ƙofar masallacin ki riƙe tsohuwar tasa a hannunki, kina cewa a baki sadaka saboda Allah, ke marainiya ce, baki da kowa, a taimaka miki da wanda za ku ci ke da mahaifiyarki dan ba ta da lafiya. Ina ganin in har kika samu kuɗi to sosai zan yi amfani da shi wajen sauya wata sana'ar. Hankalin Suhaila ya tashi, ta fara kuka tana cewa haba Umma, bara ce fa, gaskiya ni ba zan yi ba. Ai ko sai kin yi, in ba haka ba da me za mu ci abinci? Sanin kanki ne a gidan nan kama kama muke yi. Suhaila, in har ni ce mahaifiyarki to sai kin yi barar nan. Suhaila ta ci gaba da rera kukan bakin ciki, Umma sam bata raga mata ba, kamar ba ita ce mahaifiyarta ba. Haka Umma ta miƙe ta ɗauko ₦50 ta bata, ta ce ta tashi ta ɗauko hijab ɗinta ta saka. Suhaila ta yi yanda ta ce, dama tana da alwala, ta fito. Umma ta ɗauko tsohuwar tasa ta bata, ta ce maza ki je ki hau napep.
Kar ki tsaya a masallacin unguwar nan, ki wuce can masallacin Sultan Bello. An ce mutane sun fi zuwa da yawa. Haka Suhailat ta share hawayenta ta fito ta wuce zuwa masallacin kamar yadda Umma ta ce. Bayan Suhailat ta isa masallacin an yi sallah an idar, ta wuce ta tsaya a bakin masallacin tana kukan takaici da addu'a Allah ya shirya mahaifiyarta. Ta riƙe tasa tana faɗin, a taimaka sadaka saboda Allah. Ku ba mu, Allah ya ƙara muku, taimaki marainiyar Allah. Haka mutane suka dinga saka mata kuɗi a tasar. Abu kamar wasa Suhailat ta samu kuɗi sosai. Bayan mutane sun watse sai ta tare Napep ta hau sai gida. Ta samu Umma tana share tsakar gida. Nan ta tare ta da murna. Suhailat ta yi mata sannu da gida, ta miƙa mata kuɗin da ta samu. Umma ta amsa ta fara ƙirgawa cike da murna. Tana gamawa ta ga kuɗi sun haɗu har ₦3,250. Ai ko sai murna ta ƙaru. Yau fa sun samu sana'a mai sauƙi ga tsoka. Sai albarka take sa wa Suhailat. Nan take ta zari mayafi ta fice ta siyo musu kayan abinci, sannan ta je ta biya wasu bashikan da ake binta. Tana dawowa ko zama bata ba ta ce, insha Allahu Juma'a mai zuwa za ki ƙara komawa. Ai ni yanzu na samu sana'a. Suhailat ta cika da mamakin Umma. Mugun son kuɗinta har tsoro yake bata. Haka abin nata ya ci gaba inda take tilasta Suhailat zuwa bara. Dan Suhailat ɗin take yi mata biyayya ta ci gaba da zuwa bara tun ranar Juma'a har ta zo ta saba da zuwa masallacin. Wata rana ta je da ƙafa, wani lokacin kuma ta hau napep. Sana'ar barar ta kankama sosai har hakan ya ɗauke su kusan shekara guda. Kullum Suhailat sai ta yi kuka da addu'a Allah ya kawo mata ɗauki ya sa Umma ta gane ta daina sa ta bara. Mu dawo ci gaban labari. Da ƙarfe 4 Suhailat ta shirya cikin atamfa, ta saka hijab wanda ya tsaya mata a iya gwiwa. Ta samu Umma a kicin. Umma, zan je gidan su Fadila. To sai kin dawo, amma kar ki daɗe idan kin san an jima za ki koma gurin nan ko? Ni Umma, ba zan daɗe ba. Ta fita tana gyara mazaunin hijab ɗinta ta wuce bakin titi ta tare Napep ta yi mishi kwatance inda za ta. Mintuna kaɗan sai ga ta ta sauka, ta ba shi kuɗin sai ya wuce da ita. Ta je ta samu guri ta zauna tana jiran Asabe. Ba a ɗau lokaci ba sai ga Asabe ta ƙaraso suka gaisa da Suhailat. Asabe ta ce, afuwan kin ji ni shiru ko? Wani abu ne ya riƙe ni. Babu komai anti. Yau wato mu tafi, yamma ta yi. Suka wuce bakin titi, Asabe ta tare musu Napep ta ce unguwar Rimi GRA zai kai su. Ya gaya musu kuɗin suka hau ya wuce da su. Suna isa ya sauke su a daidai ƙofar wani makeken gida. Asabe ta biya shi kuɗin sa ya wuce. Suka ƙarasa jikin gate ɗin. Asabe ta ƙwanƙwasa, mai gadi ya buɗe ya tambaye su gurin wanda suka zo. Wurin Hajiya muka zo. Sannan ya buɗe musu suka shiga. Suka wuce cikin gidan. Suhailat sai kalle-kalle take, ta ga aljannar duniya. Har suka isa ƙofar da za ta sada su da babban falon Asabe. Ta buɗe suka shiga. Suhailat sai ta zama kamar wawiya. Dan gaba ɗaya ta susuce da kallon kayan alatu na zamanin da ke falon. Asabe ta zauna a kan kujera ta umarci Suhailat ta zauna a kan kafet saboda ta san halin Hajiya Kubura sarai, ba ta ƙaunar talaka balle har ya raɓe ta. Asabe ta kira lambar Hajiya Kubura ta shaida mata zuwansu. Ba ɗau lokaci ba sai gashi ta sauko cike da ƙasaita da mulki. Hajiya Kubura mace ce mai kyau da diri ga iya kwalliya. Irin hamshakan matan nan ne wanda kana ganin su za su cika maka ido da kwarjini. Bayan ta sauko cike da murmushi a fuskarta tana cewa, lalle Asabe manyan mata. Yau ke ce a gidan namu? Ai ko ni ce Hajjaju. Nan dai suka gaisa, Asabe ta ɗora da cewa, Hajiya, ga mai aikin da na ce zan kawo miki. Sunanta Suhaila, sai dai yarinya ce. Ai ba matsala, ni dama ba na son tsohuwa, na fi son yarinya wacce ni zan koya mata komai da kaina. Kin ga ko ita bata taɓa wani aiki ba, wannan ne na farko. Yauwa, haka nake so. Aikin kwana za ta yi ko za ta rinƙa zuwa ne ta tafi? Sai dai ta dinga zuwa tafi saboda mamanta ba za ta bari ba. To ai ba damuwa. Yarinya, shekarunki nawa? 16. Kina zuwa makaranta ne? A'a, bana zuwa. To za ki iya aikin gidana kuwa? Kin ga gidan da girma fa. I, zan iya, sai dai ban iya girki ba. Ok, ai wannan ba matsala ba ce. Duk zan koya miki abubuwan da ya kamata wanda za ki riƙa yi min. Asabe, yanzu kina ganin nawa zan dinga biyan ta? Ai Hajiya, ki ƙiyasta yanda kika ga ya dace. To zan dinga biyan ta 8,000 duk ƙarshen wata. Yauwa Hajiya, hakan ya yi. Suhailat, ina da dokoki. Kin ga ina son tsafta da gaskiya da riƙon amana, kuma bana so ki riƙa yin latti.
A wane unguwa kike? Ina Fulani Road, unguwar Rimi. Ok, ai ba mu da nisa sosai. Mu nan unguwar Rimi GRA ne, za ki dinga zuwa nan ƙarfe 8 na safe zuwa 8:30, sai ki tafi gida ƙarfe 5:30 na yamma zuwa ƙarfe 6. Sannan momi za ki dinga kirana da shi ba Hajiya ba. Suhailat ta amsa mata da to. Yawwa, goben Allah ya kai mu nake so ki fara zuwa. Asabe, na gode, ga wannan 5,000 ne, ba yawa. Ta amsa tana godiya, sannan suka yi mata sallama suka fito. Asabe ta tarwa Suhailat Napep ta ba ta 500 ta ce, ki kai wa ummanki, sannan ki gaya mata duk yanda na yi miki bayani. Da fatan za ki yi haƙuri saboda aikin gidan masu kuɗi sai haƙuri. Kuma ita Hajiya Kubura ba ta da matsala in dai kina mata biyayya kuma kina bin dokokinta, za ki ji daɗin zama da ita. To Anty Asabe, na gode, Allah ya saka da alkhairi. Amin Suhailat, insha Allah zan dinga duba ki jefi jefi, sai an jima. Suka yi sallama, mai Napep ya wuce da Suhailat zuciyarta cike da farin ciki. Ko ba komai ta fita daga matsalar ummanta. Dole ta bi ta a yanda take so. Za ta riƙe sirrin komai a zuciyarta ba tare da ta sani ba. Suhailat ta isa gida gab da magariba, ta yi sallama tare da cewa, Umma, kina ina ne? Na dawo. Umma ta fito daga ɗaki ta rufe ta da faɗa. Haba Suhailat, kin je kin shantake kin yi zamanki kuma na ce miki kar ki daɗe. Umma, ki yi haƙuri, na je gidan su Fadila ce, daga nan kuma na wuce gurin. Gani na yi gara na tafi da wuri saboda kar Alhajin ya samu wata. Kin ga ma har ₦500 ya ƙara min, shine ne kuɗin mota a ciki. Yanzu ya ce in riƙa zuwa da safe ƙarfe 8 na safe, sai in dawo gida zuwa yamma. Kin ga yini zan dinga yi masa saboda yanzu yana zuwa aikin dare. Wannan shine bayanin da Asabe ta ce ta gaya wa ummanta. Umma ta washe baki sai dariya take yi. Allah sarki ya albarka, ashe kuɗi kika je samowa, sannu da dawowa. To ai ko za ki riƙa zuwa inda ya ce ɗin. Dama fitar daren ba daɗi, sai a saka mana ido ma. Umma kenan. Ai ko na fara zuwa kenan ba fashi, dan sai yanzu na ƙara gane cewa sana'a ce mai kyau. Wawiya, ai dacewa kika yi ba za ki je ba ja'ira. Suhailat ta yi murmushi a zuciyar ta ce, su Umma lashe na Allah ka shirya min ke ki gane gaskiya. Ta shige ɗaki tana tunanin sabon aikin da za ta fara. Cikin dare Suhailat ta farka a bacci, ta fita ta yi alwala, ta koma ɗaki ta tada sallar nafila. Ta yi addu'a sosai sannan ta koma ta kwanta. Ita ko Umma bacci take sharɓa, ba abin da ya dame ta. Sallar farillan ma tana yi ne don ya zame mata dole. Gari na wayewa Suhailat ta tashi ta duk aikin da ta saba yi, ta yi wanka ta shirya, ta amshi kuɗin koko ta je ta siyo, ta dawo ta ɗibi nata ta sha. Umma, ki tashi, ga kunun na siyo har na sha na, yanzu ki bani kuɗin mota zan tafi. To Suhailat, ɗauki kuɗi a bankaɗan fulo ki cire ₦100, sai kin dawo, Allah ya sa ki samu kuɗi mai yawa. Suhailat ta yi murmushin takaici ta ɗauki kuɗin ta yi gaba. Suhailat ta isa gidan Hajiya Kubura ƙarfe 8:15, ta yi knocking gate ɗin, mai gadi ya buɗe mata. Ina kwana baba? Lafiya lau ‘yar baba, wajen wa kika zo? Dama Hajiya ce ta ɗauke ni aiki, shine ta ce na fara zuwa yau. To shigo ciki, Allah ya sa ki fara aikin lafiya. Amin, na gode baba. Ta wuce tana wucewa tana ƙarewa gidan kallo. Ƙaton gida ne sama mai hawa biyu, sannan ga filin tsakar gida mai faɗi, ga wurin fakin nan wanda za a iya ajiye mota 10. Ga flowers masu kyau an yi decoration da su a filin gidan, ya yi kyau. Daga can gefe akwai swimming pool da ruwa mai kyau a ciki. Sannan ɗayan ɓangaren akwai rumfa da kujeru a ciki. An zagaye gun da wasu irin hasken fitila masu kyau. Suhailat ta tsaya ta saki baki tana kallo. Baki da hanci duk ta buɗe. Da alama hankalinta baya jikinta. Yasin ne ya fito da gudu zuwa farfajiyar gidan ya hango Suhailat. Sai ya taho gunta da gudu ya tsaya yana kallonta. Ganin bata gan shi ba sai ya matso kusa da ita ya kama hannunta. Baby, me kike kallo? Suhailat ta farka firgit kamar wacce ta tashi daga bacci. Ta kalle shi fuska cike da murmushi. Boy mai kyau. Sai washe mata baki yake yana dariya don Yasir yana son a ce masa yana da kyau. Baby, ni sunana Yasir Safwan, haka ake kira na a makaranta. Su mummy kuma suna ce min boy. Masha Allah, suna mai daɗi, ta ce tana shafa kansa. Sai boy ɗin ya kama mata hannu. Baby, zo mu je gun mommy. Sale ta bi tana dariya, gaba ɗaya sanya ta farin ciki har ya mantar da ita damuwarta. Ya shiga janta tana bin shi har suka shiga cikin babban falon.
Ta tsaya tana kallon sa, shi ma ita yake kallo cike da shagwaɓa. Baby, mu je sama gurin Momi da Abba na. A'a boy, ka je ka ce mata Suhailat ta zo. Bai iya faɗa ba ya gwaranci yana cewa, Aila sunanki? Cikin tsamin baki ya magana. Suhaila ta gyaɗa masa kai alamar i tana murmushi. Ya haura sama da gudu yana dariya. Cikin ƙanƙanin lokaci sai ga Hajiya tare da wani yana riƙe da hannun boy. Bayan sun sako, Suhailat ta tsuguna ta gaishe da Hajiya, sannan ta juya gun wannan mutumin ta gaida shi, ya amsa ba tare da ya kalle ta ba. Hankalinsa yana kan waya. Momi ta ce, Safwan, kaga sabuwar mai aikin da na samu yau za ta fara insha Allahu. Momi, ba kya rabo da kwashe-kwashe, ba na son yawan sauya masu aikin da kike yi. Ya faɗa haka tare da kallon Suhailat, ita ma ta ɗago fuska ta kalle shi dan bata ji daɗin abin da ya ce ba. Carab suka haɗa ido, dam ƙirjinsu ya buga a lokaci guda. Nan take Safwan ya tuno da ita ce wacce ma ya mara kwana 2 da suka wuce, kuma tabbas ita ce ya ganta shekaran jiya tare da wata karuwa. Suhailat ita ma ta gane shi domin shi ne wanda ya mare ta kwanaki. Safwan ya ji ransa bai mishi daɗi ba, sai ya kai dubansa ga Momi ya ce, Momi, ni zan tafi in bar miki Yasir ne ko in tafi da shi? Tafi da shi dan zai buwaye ni ne. Ni dai ba zan tafi ba, zan zauna wurin baby. Yasir ya ce cike da shagwaɓa yana maƙala kafaɗa. Momi ta yi dariya. Boy, kana da rigima, yau ne fa ka fara ganin Suhailat amma kana son maƙale mata. Safwan, tafi da shi, yau nake so na fara gwada wa Suhailat ayyukan gida. Kuma na san boy ba zai bari mu yi ba, zai dame ni da surutu. To Momi, sai an jima. Yau ka gaida Salma, za ta ji. Safwan yana jan hannun boy suka fito harabar gidan yana ta ƙunƙuni. Tare da wurin motar sai ya tsaya ya buɗe ya sanya boy a gefen direba, sannan shi ma ya zauna mazaunin direba ya tada mota tare da sallama da mai gadi. Ya buɗe masa gate ya wuce gida. Yana cikin mota amma tunanin Suhailat ya cika masa rai, sai maimaita sunanta yake. Tun ranar da ya mare ta ya tsunduma cikin tunaninta, kuma ya rasa dalilin haka. Gashi yau ita ce a gidansu. Sai ya murmushi ya shafa sajensa. Ko wace ce ita? Ina son sanin asalinta. Ya magana a ransa yana mai furzar da iskar bakinsa mai zafi. Tunda yake a rayuwarsa wannan ita ce mace ta farko da ya fara jin wani yanayi a ransa, wanda hakan yana hana shi sukuni, amma ya rasa menene dalili. A haka har ya isa gida da tunaninta cunkushe a ransa. Boy ko ya yi barci a motarsa da fushin Momi. Hajiya Kubura ta shiga da Suhailat kicin ta nuna mata wasu abubuwan amfani. Electrics da gas cooker ta koya mata yadda za ta riƙa kunna in za ta yi amfani da su. Suka fito falo ta koya mata yadda za ta yi shara da mopping da wanke toilet. Da yake Suhailat tana da ƙwaƙwalwa, duk ta riƙe ayyukan da za ta yi. Momi ce iya aikinta a cikin falo ne zuwa kicin, ba ruwanta da tsakar gida saboda akwai masu gyarawa. Sannan ba za ta yi wanki ba, shi ma akwai masu yi. Suhailat ta ce mata to ta je ta fara gabatar da aikinta. A wannan rana Suhailat sai wajen ƙarfe 6 na yamma ta bar gidan Momi, ta ba ta kuɗin mota 500, ta amsa ta yi godiya, sannan ta wuce gida. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Hanif nake.